To fa da zafi zafin da domin Kim Jong Un, shugaban ƙasar North Korea, ya gargaɗi Donald Trump kai tsaye. Biyo bayan faɗa da ya antiya tsakanin su. Wasu ma sun ce Kim Jong Un ya ji tsoro fa, domin tuni ya ba da umarni da cewa fa idan aka kashe shi a launch makamin nukiliya ya nufi ƙasar America. Ba tare da lokaci ba ga da labarin ya kasance. Kamar da kowa ya sani, kaca-kacar yaƙin da ake tsakanin Israel da Iran da kuma ƙasar America fa, ƙasar America ta harba mai, aka kashe Ayatollah Khamenei, aka kashe shugabanni manyan manyan a ƙasar Iran. Kuma ana tsakiyar da yaƙin ne fa aka Kim Jong Un yana faman harba makamai cikin ruwa da suna yana testa su fa, iya faman video iya saka su online. Abin da kuma ya tabbata ba ma sai an yi bayani ba shine fa ƙasar America da ƙasar North Korea ba a shiri. To ya aka yi aka ne fa kwatsam Kim Jong Un ya sa aka canza dokar ƙasar ma baki ɗaya, da nufin cewa fa daga sanda aka kawo hari aka kashe Kim Jong Un fa, 'yan sojojin ƙasar fa su maza su launching ɗin makamin nukiliya. A da dokar fa shine nan fa kafin a launch makamin nukiliya sai an buƙaci approval, an bi mataki kaza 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 fa. To Kim Jong Un ya sa aka canza dokar fa, daga sanda aka kashe shi fa automatically su launch makamin nukiliya ba tare da an nemi approval ɗin kowa ba. Masana ilimin yaƙi sun ce fa matakin da Kim Jong ya ɗauka fa yayi daidai, domin Donald Trump zai iya kai masa hari. Suka ƙara cewa wannan zai kare zuciyar masu kai musu hari, sannan bugu da ƙari zai nuna cewa fa a hagen sana a matsayin su na ƙasa mai cin kashin kansu wanda su iya harba makamin nukiliya duk sanda suka ga dama. Kai tsaye mutane sun ce fa yayi haka ne domin ya tura Donald Trump sako, kuma sannan bugu da ƙari fa saboda abin da ya faru a ƙasar Iran shi ma, saboda kada abin ya same shi, domin ya san da cewa Donald Trump fa gaba ɗaya ba zai iya canja ra'ayin shi a yau ɗin nan. Amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba, still wasu masana ilimin yaƙin fa sun ce wannan an babban matsala ce ga duniya, domin an ba soji dama su harba makamin nukiliya, wani zai iya yin mistake idan da madanni ɗaya guda ɗaya ya kashe duniyar ma baki ɗaya. Kuma shi nukiliya inda ya fita fa dawo da shi fa ba zai yi ma fa, kusan ce kusan impossible ne ma. Ta babu abin tambaya anan shine, kuna ganin da cewa matakin da Kim Jong Un ya ɗauka ya daidai akan Donald Trump, ko kuwa kuna ganin da cewa ya canza dokar tashi sai ta? Mu haɗe a comment section, ana samu.
Wai ba ku tambaye ni ina aka kwana akan maganar shugaban ƙasar Amerika zai kai ma North Korea hari ba? Gurin mai haɗari fa mutum mu dan gajere. Ba ku ji lamarin kamar an yi ruwan ɗauke ba? To bari ba ku labarin menene ya faru. Wato ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sun gama tsara yadda za su kai ma shugaban ƙasar North Korea, wato mai suna Kim Jong Un, hari a babban birnin su. Kamar suna sun tsara ne kamar yadda suka yi a ƙasar Iran, suka kai suka kashe shugaban addinin musulunci na ƙasar Iran, Ayatollah Ali Khamenei, haka suke so su ma North Korea. Kun san me North Korea ta aikata? North Korea tunda ta ga barazanan ta yi wa ta ga kamar ita ne za a ranga mata barazana. Bari ku ji abubuwa guda uku masu mahimmanci da ƙasar North Korea ta aikata. Na farko, North Korea suka ba da sanarwar cewa a ƙirƙiri nukiliya ba adadi, ai overtaking ɗin war su duniyan ma ka faɗi za su ma overtaking. Na muku bidiyo kwanaki. Na biyu, North Korea ta fitar da wani tsari: idan aka kashe shugabanta ko aka kashe wani babban soja, martanin farko da za su kai wa wannan ƙasan da suka kai musu wannan hari, da suka kawo musu wannan harin, nuclear weapon ne, harin nukiliya ne. Kun ji na biyu. Sannan North Korea ta fitar da tsari irin na ƙasar Russia. Rasha na da wani tsari mai suna Dead Hand, wanda idan an kashe shugaban ƙasa, an kashe duk wani babba a ƙasan, zai yi automatically zai activate ɗin kansa, zai kaddamar da hari da duka ƙasashen Europe da duk ƙasan mari da suka riga su sashi a cikin tsarin. To yanzu ita ma North Korea ta fitar da irin wannan tsarin. Idan aka kashe shugabanta, shi ya ɗan sha bamban na Russia da North Korea. Shi na North Korea, daga zarar an kashe shugaban North Korea ko wani babban soja a ƙasar North Korea ko dai wani mai mukamin gwamnati a ƙasar North Korea, automatically baya buƙatan izinin 'yan ƙasa ko wani babba a ƙasan na ya kai har makamin nukiliya. Direct zai kai har makamin nukiliya ne. Kuma idan ba ku manta ba, North Korea na da Intercontinental Ballistic Missile, wato ICBM.
Pakistan ta ce za ta shahe ƙasar Isra'ila a doron ƙasa kwata-kwata, ta ce ta daga map ɗin duniya. Wannan dai wani sabon rahoto ne yanzu da kawo ku. Wai ashe an daɗe an yi kwana 2 ɗin nan ana fafatawa tsakanin ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ƙasar Pakistan. Wato ƙasar Pakistan ta samu bayanan sirri da yake tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila tana shirin hallaka wato shugaban rundunar sojojin ƙasar ta Pakistan, wato Marshal Asim Munir. Kamar yadda kuka sani dai, Marshal Asim Munir shine babban shugaban rundunar sojojin ƙasar Pakistan, kuma wanda shine babban mai shiga tsakani a tsakanin ƙasar wato Iran da kuma ƙasar Amerika, wanda ya ta zirga-zirga tsakanin ƙasar Pakistan, wato Islamabad, zuwa Tehran, zuwa kuma wato Qatar, zuwa ita Islamabad ɗin da ake ta tattaunawa tsakanin wakilan ƙasar Amurka da kuma wakilan ƙasar Jamhuriyar Musulunci. To a makon nan kun san da cewa an yi zaman tattaunawa sulhu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka a babban birnin Switzerland, wanda a wannan taro ne ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta so ta yi amfani da wata dama ta hallaka Marshal Asim Munir, wanda shi ne ɗan gaban goshin ƙasar Pakistan a halin yanzu kuma shugaban rundunar sojojin ƙasar ta. To amma sai dai shirin na ƙasar Yahudawa ya haɗu da tasgaro, wanda jami'an leƙen asirin ƙasar Pakistan suka gano cewa wato ƙasar Yahudawa ta Isra'ila tana shirin hallaka mata zakakurin gwarzon soja, wato Asim Munir, wanda ita Ƙasar Pakistan ɗin bata gaya ma shi Asim Munir cewa yi taka tsantsan ko su ɓoye shi ba ko kuma su ce ba wurin ba, sai dai suka tura message direct zuwa ga hukumar Mossad ta ƙasar Yahuda ta Isra'ila da fadan Netanyahu, suka sanar masu da cewa sun san shirin da suke kitsawa na hallaka Marshal Asim Munir, to su ci gaba da ƙoƙari. Idan har wani abu ya samu Marshal Asim Munir, to za su tabbatar da sun shahe ƙasar Yahudawa daga tasawirar duniya ga baki ɗaya. Sannan ba su gaya ma Asim Munir ba, suka ba Asim Munir ya ci gaba da cin karen shi ba babbaka da shi da Prime Minister ƙasar Pakistan a can ƙasar ta Switzerland, wanda sai aka gama taro aka gama. Amma dai ƙasar Yahudawa ta Isra'il ta tsorata, ta dakatar da mummunan shirinta akan zakakuran wakilan ƙasar Pakistan ɗin. Wanda ita Pakistan ɗin ta rantse da Allah, da wani abu ya samu wakilanta a wannan taro, to da sai ta shahe ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, ƙasar mamaya, daga taswirar duniya ga baki ɗaya. Ha ha ha! Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Ashe ana can ana rigima ƙarƙashin ƙasa ba mu sani ba. Aiki sai da kayan aiki. Pakistan ta faɗa kuma za ta cika idan dai har aka aikata. Allah ya samu dace naku.